'Yan arewa mu kula, Tinubu ba zai mana komai ba. Tinubu mutum ne wanda ko an sani a tarihin mulkin Lagos da ya ba wanda ya tsangwamawa a duniya wanda ya wuce al'ummar mu musulmi na arewa. Kuna gani fa abin da ake a Lagos din. Yanzu wannan mutumin wai har shine za mu fito mu bashi jinin mu, mu bashi yancin mu, mu ce za mu dangwala mishi? To wallahi mu kiyaye. Kuma ina magana da jam'iyyar APC gabaki ɗaya, har ma Buhari, duka jam'iyyar APC. Wannan abin da kuke so ku cimma muradin ku na jam'iyya, wallahi ba adalci kuke son ku mana ba. Ku tsaya ku gani, shekara 8 aka yi Buhari. Kai in ma za ka ga, ina son dan Allah bidiyon na kai gurin Buhari. Buhari, ba kai mana adalci ba. Mu yan arewa mun fito kwanmu da kwarkwatan mu, mun baka jam'iyya, mun baka ƙuri'a, amma ba kai mana adalci ba. Ƙarshe kana ka ɗauko wani rubabban wanda ya fi ka riɓewa, ka ɗora mana shi akan mulki. Duniya fa na kallon ku fa. Mu Allah ya isan mu tsakanin mu da ku. Wallahi Buhari, Allah ya isan mu tsakanin mu da ku da duk wata jam'iyyar APC, saboda duk rubabbu ne, munafukai ne, mu ga mutane ba ku da mutunci wallahi. Kun ɗauko mutanen banza suna mulki. Yanzu Buhari, kai kana takama da kai yan arewa ne, muka sai kati muka tuttura maka Buhari, amma ba kai mana komai ba a ƙasar nan. Ka bar ƙasar mu gabaki ɗaya a lalace. Arewa yankin mu duk Najeriya ba inda yake inda ake kashe mutane. Wai a zo a ɗauki mutum a bada kuɗi sannan a kashe shi. Kai, wannan abin ƙarya ne. Wai a ce gwamnati ba ta san me take yi ba. Ko ni nan da ba gwamnati ba ne ba, na suna da experience ɗin da in yau aka bani shugabanci ta wannan ɓangaren, wallahi mun kawo ƙarshen yan ta'addan nan. To wannan sako ne, ku sani mu mutumin nan ba ma san shi. In kuma karfa karfa kuka ka dora, to shikenan, Allah ya ce dama mu muku kuma muna ci gaba da yi. Kuma kar ku yi tunanin wannan Allah ya da muke muku ba ta zuwa gurin ku, wai ku ce wai ku kuna ana muku Allah ya ba abin da take muku. Wallahi akwai rananta. Ba har sai ka mutu, da kai da mataimakanka da duk wani shugaban yan jam'iyyar nan, wallahi kowa ya mutu. To duk wanda ya mutu kuma a cikin ku zai ga sakamakon shi. Wallahi kabarin shi ma ya ishe shi, wallahi ba zai iya zama a kabarin shi ba, in ga muku gaskiya. To in za ku gyara, ku gyara. Ka yi laifi wa 'yan arewa Buhari, to ya kamata tun yanzu ka tsaya ka gyara laifinka, ka fito da mutanen da suka kamata su zaɓe su. In aka zaɓa na gari ne. Amma waɗannan mutumin fa, wannan mutum da yake je yake gani, Tinubun nan da kuke so, wallahi ba mutumin kirki bane. Yawwa, fatan alkhairi ga duk matasan Najeriya. Wanda ya ji wannan yayi amfani da shi. Wanda ya ji wannan ga matasan Najeriya yayi amfani da shi. Ibo ɗin nan, mutanen nan kuna ji kuna gani a Lagos da Yarabawa haɗa kansu suke su kashe musulmi. Kowa yana kin musulmi. Kai kuma sai ka je ka ba Yarabe ƙuri'a ko ka je ka ba Ibo. Wallahi ba ruwanmu da su.